Kuma mun san da izinin Allah bai sai taka ƙasar nan ba, albarkacin addu'o'i da ake yi. Haka a satin nan da ya wuce a Kano, har wata mata ta ɗauki Bible ta je kasuwar Dawanau, tana wa'azi da Bible, tana faɗin maganganu don a far mata, a ƙara nuna ma Trump a ce ga inda za a kawo bom. Da Musulmai suka gane makircinsa, ta gama surutanta ta fita ta tafi, wa da ya ci mata ƙala. To wannan shine abin da muke ganin wauta ta su Kiristocin Najeriya. Ai muna da gwamnati a Najeriya, da ya kamata in kuna da damuwa ku gaya ma gwamnati. Idan zance ake na gaskiya, a arewacin Najeriya da Kiristoci da Musulmai su aka fi kashewa? Saboda su Musulmai sun cancanta a kashe su, 'yan ta'adda su kashe su, saboda 'yan ta'addan suna cewa su Musulmai ne. Ta yi da munafiki yana cewa shi Musulmi ne. Ai munafiki dama yana cewa shi Musulmi ne, baya raba kansa da waɗanda ba Musulmai ba, yana raba kansa da Musulmai ne. Saboda haka abu na uku shine matsalar Najeriya ba matsalar addini ba ne, matsalar ƙabilanci ne. Ko rantsuwa kana iya yi ka ce ba ana faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmai ne saboda addini ba, saboda addini ba saboda addini ba ne. Ai an daɗe ana addini a ƙasar nan. Saboda haka faɗa ne na ƙabilanci, faɗa ne na 'yan garanci, faɗa ne na siyasa. Baka ja mini Trump yake cewa ba, ya za a ce a yi Muslim Muslim, shugaban ƙasa Musulmi, mataimakin shugaban ƙasa Musulmi? Yau aka fara yi? Shugaba Buhari bai yi mulki da Idi Amin ba? A lokacin akwai wanda yake magana? Lokacin da ba a kawo saɓanin ƙabilanci da siyasa ba, wanda ya tuna wannan ma cewa wannan Musulmi ne, wannan Musulmi, ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne kawai. Lokacin Abiola ba ya tsaya takarar da Kingibe ba? Dukansu Musulmai, an zaɓe su ko ba zaɓe su ba? An yi cincirindo an zaɓe su, kowa ya san haka, ba mai ganin wannan Bayarabe ne, wannan Inyamuri ne, wannan Bahaushe ne. Zuwan Obasanjo a lokacin aka fara nuna ƙabilanci, wannan wane ne, wannan wane ne, kowa ya san wannan, duk mai shekaru ya san wannan. Saboda haka wannan faɗa da ake yi ba na addini ba ne, ba na addini ba ne. Faɗa ne ko na ƙabilanci, ko na 'yan garanci, ko na siyasa. Yanzu ku ɗauki misalin, idan ana so Najeriya ta zauna lafiya, akwai dokokin ƙasa ai, akwai tsarin mulki. Yanzu mutumin Onitsha sai ya ƙaura ya dawo Kano ya zauna, yana kasuwancinsa, hankalinsa a kwance, ya mallaki shaguna, ya mallaki gidaje, Kanawa suna masa hidima a cikin kasuwancinsa, ba mai masa bakin ciki. Ana yin haka ko ba a yi? Mutumin Kano zai tashi ya tafi Onitsha, bai sai mallaki shago ba, kuma gwamnati tana gani. Mutumin Onitsha sai ya zai tsaya takara a Kano, mutumin Lagos ya tsaya takara a Kano, saboda ya zauna a Kano waɗansu 'yan shekaru. An ce shekara 10 ne, an ce shekara 10 ne. Na taɓa ga wani kansila da ya fito takara, Bayarabe ne, sunan shi Sikiru, ce shi ma Sikiru dan Kano ne, kuma aka sani masa da fom, kuma ya tsaya takara. Eh, yanzu kai saka je kai dan Onitsha ne, a sayar maka da fom ka tsaya takara? Ko da haka gwamnati ta san inda matsalar take. Me yasa wannan zai zo zauna a nan yankin bayan an ce ɗan Najeriya na da 'yancin ya zauna ko ina? Me yasa ba zai zauna lafiya ba?
Kuma ana ji ana ganin a cutar da shi, kuma ya tsammani za a zauna lafiya? Eh? Mutumin Ibo sai je zauna a Maiduguri a mutunta shi. Wannan gwamna na Maiduguri na yanzu, mutum nawa ya ba ma gidaje da ƙarin girma ga malaman makaranta waɗanda suke Ibo ne a Maiduguri? So nawa yana ajiye motoci bas bas a lokacin Kirsimeti da kuɗi pocket money, ya ce a kai su ƙasashensu su yi Kirsimeti? Eh? Shi bai da hankali ne ko bai da wayo? Da haka an san inda matsalar take. Me yasa mutum zai je zauna a Filato, ya hayayyafa, ya yi jikoki shekara 150, 200, amma a fito a ce shi ba ɗan ƙasa ba ne? Kwanan nan sojojin da aka ba ma mukami, manya-manyan sojoji, shugaban sojan ruwa ba ɗan Filato ba ne? A Filato aka haife shi, ina jin baban shi ma a can aka haife shi. Amma lokacin da yake neman indigene form zai shiga army, hana shi aka yi. Da bakinsa yake faɗa. Aka ce ba garinsu ba ne, ya koma garin iyayensa, ya koma Kano. Ya koma Kano, aka ba shi indigene form, sannan ya ja samu shiga soja. Gwamnati tana gani. Gwamnati tana so a zauna lafiya kenan? Mutum nawa aka tara aka kashe a Edo? 'Yan arewa masu farauta aka kashe su. Gwamnati tana gani, ba ta yi komai a kai ba. Tana son a zauna lafiya kenan? Mutum nawa aka kashe a ƙasashen Inyamurai, ma'aikata na gwamnati, 'yan sanda da sojoji, amma da 'yan arewa ne aka kashe su, kuma har yanzu an kashe banza. Eh, wannan zai sa zauna lafiya? Shi fasto na Benue ɗin da aika da wannan sunayen mutanen da aka kashe ɗin, a kan me aka kashe su? Ba kan ƙasa ba ne? Ya za a yi Fulani suna nan a Benue shekara 200, shekara 300, ku zo ku ce za ku rushe musu gidajensu, su ba 'yan ƙasa ba ne? Ai duk wannan kashe-kashen a kan wannan ne. Ai a Filato akwai wanda suka shiga kawai domin ɗaura aure, aka tare su aka kashe su, ko ba haka ba? Saboda haka su mai ba su da 'yanci, ba su da 'yanci. Kasuwar Filato an ƙona ta gaba ɗaya saboda an fahimci kashi 90 cikin 100 na dukiyar kasuwar na musulmai ne. Ga kasuwar katako nan, kusan duk shekara 3 sai an ƙona ta, saboda musulmai kan su yi arziki a garin. Su Sani Yahaya Jingir, Allah saka mishi da alkhairi, wani irin jihadi ne ba su yi ba na kwatan 'yancin kai kafin su zauna a Filato? 'Yan Filato da ba sun jajirce ba, da a samu sauran ɗan arewa a Filato? Gwamnati tana gani ai, ta fito da wannan dokar mana ta bayyana. Najeriya ta ba ma duk ɗan Najeriya 'yancin ya zauna a guri, in ya kai shekara 10 ya zama ɗan gurin, ya zama ɗan gurin. Daman duniya mutane iri biyu ne, haka Allah ya halicce mu, kuma ba wanda ya canja. Akwai muhajiri, akwai ɗan gari. Duk garin duniya da ka tafi haka yake. Yanzu lokacin da ka ɗaure kayanka za ka tafi wani gari cirani, ɗan wannan garin kuma ya ɗaure ya shi garin ku cirani. Haka ake yi har yau har gobe. Kai ka fito daga ƙauye kana murna ka zo birni, na birni kuma ya koma ƙauyen ku yana wallahi tallahi ko bani aron gona. Ana yi ko ba a yi? Shi yana ganin kana da arziki tun da kana da gona, kai kuma kana gaba za ka yi noma ba, ka tafi birni za ka ci wake da shinkafa. Shi kuma ya koma ƙauyen yana so ya yi noma. Eh, haka duniya take. Duk inda baka tsammanin akwai ɗan wani gari a wannan ɗin da ya je zauna a gurin. To haka za a haƙura a zauna lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa duniya za ta zauna da mutane guda uku. Akwai musulmai, ba za a hana su zaman duniya ba sai an samu musulmai har tashin alkiyama. Suratul Baqara, aya 5 na farko.
Akwai waɗanda ba musulmai ba, za a same su a duniya, ko me za a yi sai an same su. Aya biyu na bayan wa'annan, akwai munafukai da suke tsakanin wa'annan da wa'annan, a jikinsu na nan, zuciyarsu na nan, su kuma Allah ya ambace su aya 13. In ka karanta Suratul Baqara aya 20, ya haɗa wannan saƙon gaba ɗaya. Saboda haka mutumin da zai ce zai kori wata ƙabila a garinsa saboda ba garinsu ba ne ba zai zauna ba, ya ɓaro makansa aiki. Saboda haka fasto na Benue, tabbas duniya ta sani ba saboda addini aka yi kashe-kashen ba. Musulman da aka kashe a Plateau da Benue, idan aka ce na jera sunayensu, ba za su fi wannan yawa ba? Za su fi wannan yawa. To saboda haka wannan ba daidai ba ne ɗan Najeriya ya dinga tunanin zai gayyato wani daga waje ya zo rusa Najeriya shi ya ji daɗi. Suna nan suna tsalle suna murna wai Trump zai zo ya rusa Najeriya. Allah sarki, wannan ba ƙaramar wuta ba ce. In ya rusa Najeriya, kai kuma kana ina? Allah sarki. Abu na huɗu, shi Trump makashin musulmai kenan. Musulunci ya fi ƙarfinsa, sai dai kashe musulmai. Sun shirya ƙungiya ta ISIS, sun shirya Alƙa'ida. A Najeriya an shiryo mana Mai Tatsine, an shiryo mana Boko Haram, amma har yanzu ba su ga ƙarshen musulunci ba. Yanzu arna sun gaito su zo su ga ƙarshen musulunci. Ba a ganin ƙarshen musulunci, jama'a. Muna son su masu gayyata na Trump da shi Trump ya san cewa ba a ganin ƙarshen musulunci. Abu guda uku Allah ɗauki alkawarin zai kare, ba a ganin ƙarshensu. Na farko shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ɗauki alkawarin zai kare shi har ya isar da saƙon Allah, ba wanda ya sai kashe shi bai isar da, bai gama aikin da ya kawo shi ba. Na biyu, Alƙur'ani. Ba wanda ya sa ya ga ƙarshen Alƙur'ani ko ya murɗe ayan Alƙur'ani ko ya canja wani abu kamar da ake canja Bible. Allah ce da kansa yake kare Alƙur'ani. Bible, malaman Bible ne aka ce su kare shi, kuma sun kasa kare shi. To amma Allah subhanahu ta'ala bai bar Alƙur'ani a hannun mu ba, damuwa ba mu iya kare shi ba, amma sai ɗauki nauyin karewa da kanshi. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Na ukun su shine musulunci. Allah ce musulunci sai ya kai ƙarshen duniya, walau karihal kafiruna. Duk inda kafirai ba sa so, addinin musulunci sai ya kai ƙarshen duniya. Abinda kafirai ba su gane ba, suna iya kashe musulmi amma ba sa iya kashe musulunci. Shi musulmi Allah bai ɗauki alƙawarin zai kare shi ba sai in ya nemi kariyar. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan ka riƙe musulunci, za ka yi wa addinin Allah aiki, to Allah zai kare ka. Amma kana duniya ba don kai ma addinin Allah aiki ba ne, to Allah bai alƙawari ba. Wannan shine ka'ida. Kwanan nan karanta tarihin sahabbai, aiki mai suka yi? Kare mai addinin Allah. Allah ya kare su, ya ba su nasara ko bai ba su ba? Mutum ɗaya tankar da dubu, mutum ɗaya yaƙi kafirai 1000. Yanzu a iya samun wannan? Eh, saboda yanzu kanmu muke karewa ba musulunci ba, kanmu muke wadatawa ba musulunci ba, kanmu muke ba ma lokaci ba musulunci ba. Ba ma zuwa wa'azi, ba mu damu da harkar musulunci ba, ba mu da wani abu wanda za shi wannan takamamme na musulunci domin a kare masa mutunci. To saboda haka Allah zai kare mu ne da gwargwadon abin da ya ga dama, amma abin da muka yi mu cancanci a kare mu bai da yawa. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In ba kana taimakon addinin Allah ba, Allah ba zai bar kafafunka su tsaya ka zama jajirtaccen musulmi ba. Ya kamata Trump ya san wannan. A Bosnia Herzegovina an kashe mutane domin tunaninsu in an kashe su an kashe musulunci. Tun ana sa bindiga a harbe mutane, aka koma ana tona rami, kamar abin nan irin 84 haka aka yi ko 80, aka dinga zuba mutane da ransu a cikin rami ana binne su. Aka ce an binne musulunci. Allah subhanahu wa da ya tashi nuna musu cewa ba a binne musulunci, to sai aka waye gari su kafiran da suka yi wannan aikin su suka yafin 'ya'ya kuma suna zama musulmai. An binne musulunci kenan? Wa aka binne? Eh, musulmi. An kun turo Trump ya binne mu, ba musulunci ya binne ba. Ba a binne musulunci, ba a binne musulunci. Saboda haka a wannan satin da Trump yake nuna wa Najeriya yatsa, a wannan satin magajin gari na garinsu New York aka zaɓi musulmi, Zohran. Sun taru da abokan Trump da su wane ne duk a ga musulmi bai samu nasara ba, amma musulmi ya samu nasara. Shi kansa Trump ɗin in zai tunawa su wane nasarar zaɓen shi a wannan karan, musulmin Najeriya suka haɗa kansu gaba ɗaya, suka yi shahada, suka ce a zaɓi Trump, duk abin da zai biyo baya ya biyo baya. Gaba ɗaya musulmi suka haɗu suka jefa masu ƙuri'a, shi ne ya zama Trump ɗin yanzu, kuma yake nuna mana yatsa. Eh, muna sa ran a cikin gidan Trump sai ɗansa ko ƴarsa ta zama musulmi ko musulma, insha Allahu. Muna sa ran a Amerika ma sai an samu shugaba musulmi, insha Allahu. Ya Trump, ka san musulunci ya fi ƙarfinka, amma musulmai kan ba yau kuka fara kashewa ba, ku yi ta kashewa, za a haifi wasu insha Allahu, kuma Allah zai taimaka ma wato musulmai. Abu na ƙarshe shine kira ga gwamnatin Najeriya. Alhamdulillahi, shugaban ƙasar Najeriya ya yi abin da ya kamata a karon farko da waɗannan Kiristoci suka gayyato Trump. Shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya maida masa martani. Najeriya ƙasa ce mai 'yanci, kuma idan shi bai da tsari, bai da hankali, don ɓangare ɗaya sun kama maka labari, ba bincike ba komai, inda za ka fahimci gaɓo ne kawai. Su kansu wanda ya ba su odan zo su faɗa ɗin suka ce ba haka ake zuwa faɗa ba, sai an binciko an ga tabbacin abin da aka faɗa. Yanzu an kafa kwamitin bincike wanda za su bincika su gane labarin da aka ba su gaskiya ne ko ba gaskiya ba. A matsayinsa na shugaban Amerika ba da wannan basirar, lallai gaɓo ne. Ya kamata shugaba yana da wannan basirar. Ba ka ɗaukan mataki ɓangare ɗaya sai ka ji ɓangare biyu. Amma sai daga baya ne fa aka gaya masa ba, na farko ka karya dokokin sojan Amerika, haka sojoji suka gaya masa. Kawai ba shugaba zai zo ba su oda ba ne su je su yi abin da yake so, sai an gabatar musu da hujja. Ɗan majalisa ya miƙe ya ce sai an gabatar da hujja. Yanzu ana nan ana bincike, in an samu hujja to shine zai abin da yake so ya yi. Da haka 'yan siyasa idan mutum ya biya musu. Shugaban sojojin Kamaru, kuna jin abin da ya faru. Aka yi takara da shugaban ƙasa da wani, jama'a suka taru kasan gaba ɗaya suka zaɓi wancan, ba musulmi ba wanda ba musulmi ba, haka suka zaɓe shi saboda an gaji da wancan ɗin. Amma ka zo aka murɗe zaɓen, aka ɗaura shi wancan mataccen, kuma sannan ya ce shugaban sojoji zai kama shi abokin takarar shi, ya ce shi ba kan wannan shiga aikin soja ba. Kaga ba musulmi ba ne. Ya ce ba kan wannan shiga aikin soja ba, ba ya shiga soja ne don ya kashe 'yan ƙasarsa ba, ya shiga soja ne don ya kare 'yan ƙasarsa. Ba wani ɗan siyasan da ya sai ya sa shi ya kashe 'yan ƙasarsa babu haƙƙi.
Shine kawo abin ba a kashe mutane ba, suna zanga-zangan su hankali kwance, ana ma bin su, ana raka su, suna neman 'yancin kansu. Amma mu a Najeriya sai a ɗauki gaba na addini, ido ya rufe, ba za a yi lissafin abin da ya kamata ba. Abu na biyu da shugaban ƙasa ya kamata ya yi a shawararmu shine ya gayyaci shugabannin Kiristoci, ya zauna da su. Shin wannan labarin da wannan fasto ya aika ma Amerika da masaniyarsu, da sa hannunsu ko babu sa hannunsu? Idan babu sa hannunsu, to su kira shi su nuna masa ba haka ya kamata ba. Idan sun yi wannan, to kaga an nuna kenan shi gaban kanshi. Abu na uku shine shugaban ƙasar Najeriya ya nuna ma 'yan Najeriya akwai dokoki a Najeriya da take iya sasanta rigingimun 'yan Najeriya. Ba yadda wani ya ɗauki wata doka, wani abu daga Najeriya kai waje ba. Sannan abu na huɗu, shugaban ƙasar Najeriya ya samu mutane masana dokokin ƙasashen waje su tattauna, a je a samu waɗancan da aka ba su labarin da ake tsammanin ba gaskiya ba ne, su ba su labarin abin da ake a Najeriya. Idan sun ga yawan musulmin da ake kashewa a Najeriya, za su ga wancan ma nafila ne. Abu na biyar shine matsalar Najeriya matsala ce wanda ta addabi kowa. In ta'adda ne, ba mai goyon bayansu. Mu ma kashe mu suke yi don sun ce su musulmai ne, ba muna goyon bayan su je su kashe wani ba ne a yi. Yanzu kwanan nan 'yan ta'adda a Sudan suka dinga kashe mutane dubbai. Za ku ga akwai wata mata da yaranta guda uku, tana roƙo, suka ce za su kashe ta. To ita ba tana son a tsere mata da 'ya'yanta ko kuma a kashe su gaba ɗaya. Amma 'yan ta'addan nan haka suka kashe su gaba ɗaya. Duk musulmin da ya gani ɗaiɗai wanda bai zubar da hawaye ba. Wallahi ni nan sai da zubar da hawaye. Musulma ce ita? Eh, ba musulma ba ce. Wanda ya mata wannan abin ikirari yake shi musulmi ne. Yanzu an kama shi akan wannan abin da ya yi. Saboda haka Kiristocin Najeriya, ku gane cewa abin da 'yan ta'adda suka yi ba da yawun musulmai ba ne. In kuma kuna tunanin da yawun musulmai ne, to ku bincika. Muna fatan Allah Maɗaukaki kawo mana zaman lafiya a ƙasanmu. Duk wanda yake nufin Najeriya da fitina, Allah mai da masa fitinarsa a kan shi. Yan uwa, addu'an da za mu yi ta yi kenan. Babu wane ɗan cikin gida ne ko na waje, duk wanda yake son ƙasar nan da hargitse da fitina, to shi Allah ya ɗora masa. An jima ana harinmu da fitina, kamar da na faɗa ɗazu. An yi wannan ba a samu nasara ba, an tsallake. An yi wancan ba a samu nasara ba, an tsallake. To yanzu ga na Trump ya zo, ga na Trump ya zo. Allah ya watsa wannan makirci da ke abin nan. Brothers.